Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
Shugaban China Xi Jinping ya jinjina ma hulɗar da ke tsakanin China da Rasha. Rasha na ci gaba da barin wuta a yankin Kharkiv na ƙasar Ukraine. Dakarun Isra'ila sun ce wata tankar yakinta ta kashe dakarun Isra'ila su biyar a arewacin zirin Gaza.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa rahotannin baya-bayan na bayyana cewa kawo yanzu mutane 11 suka rasa rayukansu daga cikin mutane 27 da suka jikkata sakamakon cinnawa masallaci wuta a jihar Kano. Wata tawagar jami'an tsaron Amurka ta isa ƙasar jamhuriyar Nijar domin tattauna hanyoyin kwashe sojojin Amurka da ke Nijar ɗin.
An tarbe su cikin farar fuska. To ka san kenan in aka fara abu cikin farar fuska, ana sasanta yaushe za a tahi, lokacin da zai ɗauka, ta wani hanya za a bi a bar ƙasa.
To za mu kawo muku cikakken rahoton da kuma shirin Lafiya Uwar Jiki. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Shugaban China Xi Jinping ya jinjina ma hulɗar da ke tsakanin China da Rasha, ya kuma sha alwashin ƙara zurfafa ƙawancen nasu a yayin da ya karɓi bakuncin shugaba Vladimir Putin domin tattaunawa a Beijing. Kafa yaɗa labaran ƙasar ta RIA Novosti ta ruwaito cewa shugaba Putin, wanda ke ziyarar aiki ta kwanaki 2 a China, ya kira hulɗar tasu a matsayin wani ginshiƙin daidaito a duniya. Ya ce ƙawancen na Rasha da China ba na cin zarafin kowa ba ne. Putin ya bayyana jin daɗin sa ga China kan abin da ya kira ƙoƙarin China na ganin an magance halin da ake ciki a Ukraine. Ya kuma ce zai samar da wato zai sanar da shugaba shi game da ci gaban da aka samu a baya-bayan nan. A watan Fabrairun shekarar 2022 ne dai Rashin ta mamaye Ukraine, lamarin da ya janyo ƙasashen duniya suka yi tir da Allah wadai da ita da takunkumai daga ƙasashen yammaci da nufin tilastawa Putin ɗin janyewa daga ƙasar ta Ukraine. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce a yau Alhamis ɗin nan ya ziyarci birnin Kharkiv da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar domin ganawa da jami'an soji a daidai lokacin da Rashan ke ci gaba da kai farmaki a yankin. Zelensky ya faɗa ta kafar Telegram cewa yanayi a Kharkiv ya yi matuƙar tsanani, amma kuma suna bisa kan lamarin. A 'yan kwanakin nan dai Rasha ta ƙwace ƙauyuka da dama a yankin na Kharkiv, inda ci gaba da nausawar da Rashin ke yi ya sa Zelensky soke tafiye-tafiye da dama da ya shirya yi zuwa ƙasashen waje. A ranar Alhamis ɗin nan dakarun Ukraine din suka ce yayin da lamari ya tsananta a Kharkiv, dakarun Ukraine din sun yi ƙoƙarin daidaita al'amura, sun kuma daƙile hankoran da Rashin ke yi na ci gaba da nausawa zuwa wasu yankuna. A yau Alhamis dakarun Isra'ila suka ce wata tankar yakinta ta kashe dakarun Isra'ila su biyar a arewacin zirin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai ma wasu dakarun nata da suka samu rauni a yayin musayar wutar. Mutuwa ta kai ga adadin dakarun Isra'ila da suka mutu zuwa 273 tun bayan soma yaƙin a watan Oktoban bara. A Alhamis ɗin nan ne kuma dakarun Amurka suka sanar da kammala ginin wata gada da aka gina zuwa gaɓar ruwa a Gaza, wadda ta samar da sabuwar hanyar shiga da tallafin kayan jin kai zuwa zirin Gaza. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, rahotanni daga jihar Kano na bayyana cewa kawo yanzu mutane 11 sun rasa rayukansu daga cikin mutane 27 da ke kwance a asibiti sakamakon raunukan da suka samu a wani hari da ake zargin wani matashi da cinna wuta a masallaci. A jiya Laraba 'yan sanda suka cafke matashin da ake tuhuma da cinna wutar akan masallata yayin da suke sallar asuba a garin Larabar Abasawa da ke cikin karamar hukumar mulkin Gezawa. Wakilin mu Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da sanyin safiyar jiya Laraba ce jami'an kiwon lafiya a asibitin ƙwararru na Murtala da ke birnin Kano suke aikin ceto rayuwar mutanen da wannan matashi Shafi'u Lawan ya cinna wuta yayin da suke tsaka da sallar asbahi a ƙauyen su na Larabar Abasawa mai nisan kilomita 20 daga birnin Kano. Yayin da na isa cikin asibitin da hantsin wannan rana ta Alhamis, na iske mutanen na kwance magashiyan, jami'an lafiya na fama da su, yayin da 'yan uwa da abokan arziki ke cikin ɗimuwa da jimami, musamman bayan da aka tabbatar da cewa 11 daga cikin waɗannan bayan Allah 27 da Shafi'u Lawan ya ƙona rai ya yi halinsa.
Abubakar Adam ɗan uwa ne ga wannan matashi mai aika-aika.
Mutum ne ɗan uwanmu na cikin gidanmu a cikin masallacin, daga iyayensa, yayannin babansa, sai kannansa, zuwa yanzu wannan lokacin da muke ciki mutum 11 ne suka rasu. Duka mun je an jere su guri ɗaya a makabartarsu. Kakanni na guda biyu ne. Jiya an yi jana'izar mutum bakwai. Yanzu yau da safe ƙarfe 8 haka mun je mun binne mutum uku. Yanzu bayan na shigo asibitin nan an ɗauki kakana, shi ma mutum ɗaya an tafi da shi gidan, yanzu za a jana'izarsa.
Yayin da wasu daga cikin mutanen suka mutu, dangi da 'yan uwa sun fara fidda rai akan ko waɗanda ake wa jinya za su ci gaba da rayuwa. Nazifi Hussaini na cikin dangin waɗannan bayan Allah.
Akwai wanda suke da ɗan dama dama, muna sa ran Allah ya su da su tsallake. Akwai wanda kuma sai dai mu taya su da addu'a, ba wani abu da za mu ci sai dai addu'a. Saboda jikinsa ya tsanani, saboda rai a hannun Allah yake ba a hannun ɗan adam ba. Mu san abin da Allah zai ba. Duka family ɗinmu ne. Dan wa da ɗan ƙane, dan wa da ɗan ƙane. Ni yanzu magana nake ma akwai iyayena a ciki, akwai ƙannena, akwai yayyena a ciki, akwai 'ya'ya ma a ciki, duka family ɗinmu ɗaya ne.
A yayin amsa tambayoyin farkon jami'an binciken 'yan sanda, wannan matashi mai aika-aika ya ambata cewa wai 'yan uwan mahaifinsa ne suke ƙoƙarin take masa hakkinsa na gado, amma Muktar Adam guda cikin 'yan uwansa ya musanta hakan.
Na ji yawanci gidajen labarai da TV waye in sun yi hira da shi a can inda yake, sai ya ce wai an hana shi gado ne ko an takura masa unguwa ne masa wani abu. Wannan magana ƙarya ce. Dalili kuwa shine babansa ya riga kakansa mutuwa, yana da gado? Baya da gado ko? Idan babanka ya riga kakanka mutuwa, baka da gado. Ya samu kakansa amma bai samu babansa ba. Sai kakansu duk ya ba su abubuwa kamar 'ya'yansu haka aka raba musu. Kuma da kakansa ya mutu, yayyan babansa guda biyu da ya kashe yanzu su ne gidan namu duka. Wallahi azimu babu abin da suka rage mana.
Tuni dai mai martaba sarkin Gaya, wanda a ƙarƙashin masarautarsa ne wannan al'amari ya faru, Alhaji Aliyu Ibrahim, ya ziyarci waɗannan mutane a asibitin ƙwararru na Murtala, inda cikin tsananin alhini sarki ya yi nasiha ga matasa da iyayensu.
Abun bakin gani sai dai a addu'a Allah ya ba su lafiya, su wanda suka mutu kuma Allah ji kansu, amma lalle abun akwai tashin hankali. Nasiha dai ba ta fice kowa ya riƙa haƙuri ba, kowa ya riƙa haƙuri da yau, amma da zuciya nesa, a riƙa haƙuri da yan uwa, domin duk wani abu rashin haƙuri ne ke kawo shi. Kowa ya riƙa haƙuri, Allah ya kara mana haƙuri.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
Yawa gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma ga Hawa da ci gaban labaran duniya.
'Yan sandan Isra'ila sun ce sun kashe wani mahari bayan ya yi ƙoƙarin daɓa wani jami'i wuƙa a gabashin birnin Kudus a daren Laraba. 'Yan sandan sun ce a lokacin da jami'ai ke binciken shi ne suka ga ya ciro wuƙa ya dumfare su. A nan take jami'an suka sa bindiga suka harbe shi har lahira. Ba a dai tabbatar da kowane ne wannan mahari ba. Harin da ya shine na baya-bayan nan da ake samu a birane da garuruwan Yahudawa tun bayan yaƙin da ta fara da Hamas a ranar 7 ga watan Oktoban bara, lamarin da ya zafafa rashin jituwa tsakanin Falastinawan da Yahudawa. Ana kuma samun ƙarin tashe-tashen hankula a yankin gabar kogin Jordan, inda harin wutar, wato inda barin wutar da Isra'ila ke yi ya kashe Falastina kusan 500 a yankin, kamar yadda ma'aikatar lafiya da ke Ramallah ta faɗa. Ta ƙara da cewa mafi yawa daga adadin sun rasa ransu ne daga harbin bindigar sojojin Isra'ila. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi gargaɗi cewa akwai barazanar fari ya afkawa 'yan ƙasar Sudan su kimanin miliyan 50 a sassan ƙasar da suka yi fama da yaƙi. Mataimakin babban daraktan hukumar Carl Skau ya ce akwai buƙatar gaggauta gani a ƙasa game da alƙawuran taimakawa na samar da taimakon jin ƙai daga ɓangarori daban-daban. Skau, wanda ya dawo daga wani aiki da ya kai shi Sudan a makon nan, ya ce lamarin ya yi matuƙar muni kuma yana ci gaba da taɓarɓarewa a cikin sauri. Ya ƙara da cewa makonni kaɗan kawai suka rage a yi tanadin abinci a sassan Darfur da Kordofan kafin damuna ta sauka, sadda hanyoyi za su gagara bi. Manoma kuma na buƙatar shiga gonaki su yi shuka lami lafiya kafin ɓarkewar ruwan sama.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta isa ƙasar jamhuriyar Nijar domin tattauna hanyoyin da Amurka ke fatan ganin an yi amfani da su wajen kwashe dakarunta daga ƙasar ta Nijar. A watan Maris da ya gabata ne gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar ta ba da sanarwar yanke hulɗar ayyukan soja da Amurka tare da buƙatar kwashe sojojinta daga ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Sule Mumuni Barma, ya yi kuma na da ƙarin bayani.
Babbar tawagar Pentagon ce ta iso Nijar a ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakataren tsaron Amurka mai kula da ayyukan musamman Christopher Meyer da daraktan sashen kula da ci gaban rundunonin mayaka a ma'aikatar tsaron Amurka Janar Dagvin Anderson, a ci gaba da yunkurin zakulo hanyoyin kwashe dakarun Amurkar daga wannan ƙasa. Kamar yadda aka yi alwashi a ƙarshen watan Afrilun da ya shige, jami'an biyu na tafa ne ɗauke da daftarin fasalin waɗannan ayyuka. Sun gana da ministan tsaro Janar Salifu Modi a yammacin Laraba 15 ga watan Mayun 2024 a matsayin share fage, kodayake kuma ɓangarorin ba su yi wata sanarwa ba a ƙarshen ganawar. To koya masana ke fassara takun ƙasashen biyu a wannan lamari na shirin ficewar sojojin Amurka? Mustapha Abdullahi kwararre ne kan harkokin tsaro da hulɗar ƙasa da ƙasa.
Taron zai sa ƙasashen biyu su ciyo kan wannan matsala kuma cikin daraja, ba sai an yi wannan hayaniya ba wadda ƙasar Faransa ta sha a watan Septemba da ya wuce. Ko sojan Amurka sun janye, ina tsammani za su samu yarjejeniya ta yadda wataƙila sojan na Nijar su ƙara samun horo daga wajen Amurka ko ta wani fanni. Ka san da ma ita diplomasiya ana iya samun rashin ganewa da juna, amma kuma tahiya ta tahiya ƙasashen biyu suka gamu, ba mamaki a samu a ce kan wannan.
An dai bayyana cewa wannan tawaga za ta tantauna da ƙwararrun sojojin Nijar a kan daftarin da ta zo da shi don ganin ayyukan kwashe sojojin Amurka sun gudana cikin tsari da tsaro a wani wa'adin da ya dace. Dr. Abba Sadiq masani ne a kan sha'anin tsaro a yankin Sahel.
Ka san Amurka babbar ƙasa ce, tana da ƙarfi, tana da kuma abu da yawa. Nike tsammani sojojin da suke mulki a Nijar su da kansu ba su so wata cikas ta shiga tsakanin da su da Amurka, saboda wannan tawagan nan ta zo za ta yi ɗan kwanaki a nan Nijar ta ba da shawara sojojin Nijar su ga kuma yanda ake iya, kamar yanda aka gani dai abin an tarbe su cikin farar fuska. To ka san kenan in aka fara abu cikin farar fuska ana sasanta yaushe za a tahi, lokacin da zai ɗauka, ta wani hanya za a bi a bar ƙasa. Wannan shine ake tantamna.
A ranar 15 ga watan Maris ɗin 2024 ne hukumomin mulkin sojan Nijar suka ba da sanarwar yanke hulɗar ayyukan soja da Amurka sakamakon abin da suka kira rashin halaccin yarjejeniyar da ƙasashen suka cimma a 2012. Matakin da ke nuna buƙatar ficewar dakaru 1,100 da Amurkar ta girke a arewacin wannan ƙasa. Rashin gamsuwa da yanayin da ake ciki a fagen daga shekaru fiye da 10 na yaƙi da ta'addanci ya sa sojojin Nijar kifar da gwamnati a ranar 26 ga watan Yulin 2023, lamarin da ya sa hukumomin mulkin sojan aiwatar da canje-canje, ciki har da korar sojojin da wasu ƙasashen yammaci suka girke. Farawa da wacce ta yi wa Nijar mulkin mallaka, wato Faransa, mai sojojin da aka kesta cewa yawansu ya doshi 5,000, a yayin da Rasha ta fara aiko da dakaru da aka ayyana a matsayin masu aikin horo. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma. To kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. A yau za mu yi magana ne akan cututtukan da suke da dangantaka da gashi ko kuma cututtukan da suke kama gashin kai da kuma yadda ake kula da shi kanshi gashin domin gujewa irin waɗannan cututtuka. Tare da ni a cikin shirin akwai Asiya Salman Faskari, ƙwararriya a fannin gyaran gashi da kuma cututtukan da suka shafi gashi. To, barkanmu da wannan lokaci.
Barkanmu da warhaka.
Kamar wasu irin cututtuka ne ma suke shafar gashi?
Akwai cutan dandruff, akwai cutan dandruff amosari kenan, akwai cutan kwarkwata, akwai cutan sanko da yake damun jama'a. Wato shi amosari ana iya samun shi a ko wani kilan yana da shi, kai amfani da mataji ko kuma kai amfani da abin kitso yana da shi ko kai amfani da shi, to zaka iya samu. Shi ma kwarkwata cuta ne da yake damun mutane sosai gaskiya, saboda kwarkwata yana cin gashi, dan shi banda ma gashi har yana taba, yana cin scalp da yana.